Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban goro kashi na 19. Da sauri ta gyara tsayuwarta, dama abin da take nema kenan. Shi kuma ya riƙe hannunta ya ɗauki wasu abubuwa da likita ya ce ya riƙa ɗauka duk lokacin da za su fita. Yawo ya riƙa yi da ita har sai da ta ce masa ta gaji, sannan ya biya ta wani shago ya mata siye-siye. A maimakon ya dawo da ita asibitin, sai kawai ya nufi wani gida da ita. Me za mu yi a nan? Ta tambaya tana kallon fuskarsa, shi kuma ya bata amsa a lokacin da yake ƙoƙarin kashe motar. Karatu. Wani irin karatu kuma? Bai ce mata komai ba ya buɗe mota ya zagaya gefenta ya buɗe mata. Fito mu je ciki, ba za mu daɗe ba. Me za mu yi a ciki? Idan muka je za ki gani ai. Kamar ta yi masa musu, sai kuma ta fito suka nufi ƙofar shiga cikin gidan. A kan kujera ta zauna tana ƙarewa falon kallo, shi kuma ya mata murmushi. Ya zauna a kusa da ita yana jan hancinta. Ya ɗaga mata gira ya kai hannu ya taɓa cikinta. Saif, ka daina mana, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bebi na ne ai. Yunƙurin tashi ta yi saurin rungume ta yana dariya. Ya shiga matsa mata jiki yana murza cikin wani irin salo. Kallon tuhuma ta yi masa, shi kuma ya ɗaga mata kafaɗu. Ya sa hannu a cikin rigarta. Za ta yi magana ya haɗe bakinsu. A ɓangaren Safiya ma ba ta da wata matsala don momi bata nuna mata komai ba. Gashi tana samun sauƙi da kuma kulawa daga gurin goggo. Har ƙafar tata ma za a iya cewa ta warke, sai dai kawai ɗan jikin ne da bai gama daidaituwa ba. Abu ɗaya ne yake damunta wanda kullum shi yake ci mata tuwo a ƙwarya, shine son Saif. Son da ba za ta taɓa gogewa ba a zuciyarta. Son da bai taɓa bari ta ga laifin Saif ba. Son da kan rufe mata ido ta aikata komai. Ajiyar zuciya ta sauke ta limshe ido. Gwaggo da ke riƙe da carbi ta kalle ta. Ki daina damun kanki Safiya. Ki bari ki ƙara jin sauƙi hankali ya kwanta. Za mu samo kan Saif. Sai mun ba wa kowa mamaki. Bata ce komai ba ta kai hannu ta ɗauki filet ɗin indomin da ke gabanta ta fara ci. Wasa-wasa yanzu cikin Minal yana cikin wata na 7. Duk wanda ya gan shi sai ya ɗauka ya yi wata 9 saboda girman da ya yi. Sai dai kuma wata matsala ɗaya, ciwon nata yanzu ya fi na da. Dan zubar jinin sosai take yin sa, abin har ya fara bawa likitocin tsoro. Kusan kullum sai an sa mata jini, sannan kuma jinin da ke zuba ta hancinta sai ya kusan cika mata tafin hannu idan ta kara hancin da shi. Yau ma Saif yana shigowa ya ga ta cika hannun nata da jini. Ta sa ya ɗauko mata abu ta zuba a ciki, sannan ya shiga gyara mata jikinta kuma har lokacin jinin na ƙara zuba. Ita kanta ta ji tsoron yadda ta ga jinin na zuba yau, don dama ta daɗe da sadaukarwa, ta san ba za ta tashi ba. Ganin tsoron da ke fuskarta ya sa Saif ya rungume ta idonsa tab da hawaye. Za ki ji sauƙi Minal, kin ji ko? Kar ki damu, kar ki ɗaga hankalinki, za ki ji sauƙi. Don Allah Saif ka auri Kairat. Ka aure ta ka sa ta farin ciki ta yadda za ku kula min da abin da zan haifa. Ya ɗago fuskarta. Haba Minal, ta ya zan aure ta ina aurenki? Ba zan sake yin wani auren ba, da ke zan zauna har abada. Ba za mu iya irin wannan zaman ba Saif. Mafarkinmu ba zai taɓa tabbatuwa ba. Kuma Saif ka faɗa wa Kairat ta kula min da momi da bebi na. Hawayen da ke idonsa ne suka zubo, sai kawai ya samu kansa da wani irin kuka kamar mace. Hannu ta sa ta shafa fuskarsa. Saif ina son ka, ina son ka sosai. Idan har akwai wani lokaci da Allah zai raba mu, to ka sa ni a cikin zuciyarka, ni kuma zan zauna a cikinta har abada. Ganin tana ƙoƙarin haukata shi ya sa shi ya sake ta yana share hawaye. Bari na kira dakta. Riƙe shi tai, kar ka je Saif, ina jin daɗin rungumar nan da kamun. Ina jin wani irin sanyi yana ratsa ni. Saif ka ci gaba da nemar min gafarar Ubangiji, ko da bayan mutuwata, kuma ka ce momi ta yafe min. Idan ka ga mahaifina ka tambaye shi, me yasa ya gudu ya bar mu? Me yasa ya bar mu ni da momi na? Ka ce masa wace riba ya ci. Saif ka nuna ɗana kabarina, ka karanta masa kyawawan tarihina, ka ɓoye masa munanan, ka sa shi a jikinka, ka nuna masa so kaji. Kar ka masa irin son da mahaifina ya min. Saif ka faɗa wa Din na yafe masa, kuma ina son sa, yana nan a matsayinsa na aminina. Saif ka riƙa tunawa da ni, kaji, ka riƙa min addu'a. Ture ta yi da ƙarfi, ya isa Minal. Ya juya ya fita yana hawaye ya kira dakta. Hankalin dakta ya tashi sosai ganin yanayin ciwon nata na yau. Cikin sauri ya rubuta mata wani magani wanda zai tsayar da jinin. Jiki na rawa Kairat ta je ta siyo maganin. Dan momi da Saif hankalinsu a tashe yake ba sa iya komai. Ana kawo maganin likitan ya bata, sannan ya sa wata nurse ta gyara mata jikinta. Saif kuma ya hau saman gadon ya rungume ta yana shafa kanta. Ba a yi minti 15 da shan maganin ba jinin ya daina mata zuba, sai dai kuma suka nemi numfashinta suka rasa. Ga idonta yana motsi, amma ba numfashi. A nan hankalin likitocin ya ƙara tashi. Da sauri suka canza mata gado suka nufi wani ɗakin da ita. Suka saka mata abin neman numfashi, suka saita numfashin nata da kwamfuta ana danna ƙirjinta. Amma ina, Mai kira ya kira, manzon mutuwa ya gaggawa zuwa. A nan suka ga ta kangare ido tana motsi da bakinta kaɗan kaɗan. Su Momi na tsaye cirko-cirko suka ga likitan ya fito. Kallo ɗaya yau Momi tausayinta ya kama shi, don ya san yadda Momi take son Minal. Saboda shi ne likitan da ke kula da Minal tun tana ƙarama. Ya san yadda hankalin Momi yake tashi a duk lokacin da ciwonta ya tashi. Yanzu ta ya zai iya faɗa mata mutuwarta? Su kuma sai kallon shi suke, sun kasa tambayarsa ya ake ciki. Suna haka wani likita ya fito daga ɗakin yana faɗin, "Dr. Suleiman, abin da yake cikinta yana da rai." Dum, gaban Momi ya faɗi, idanta cike da hawaye ta kalli dakta. Ta mutu ne? Ki yi haƙuri, mutuwa tana kan kowa, kuma idan lokaci ya ba a tsayawa. Wani irin ƙara Momi ta saki tana ja da baya. Kairat kuma ta bi jikin bango ta sulale ta zauna a ƙasa. Sai kuma ya nufi cikin ɗakin da sauri yana faɗin, "No, no, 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 no." Faɗuwa Momi ta yi zaune tana wani irin numfashi tana kallon tiles. Da sauri likita ya nufe ta shi da Kairat, Kairat ta dafa ta. "Momi, Momi." A nan ta ɗago ta kalli Kairat, idan ta a raunana kamar mai jin tsoro. Ta ja ta jiki na rawa ta rungume ta. "Minal ‘'yata." Fashewa Kairat ta yi da kuka, hakan ya sa Momi ta yi saurin sakinta. Ta matsa can ta dafe kai ta runtsa ido. Ta ɗan daɗe kamun ta buɗe idonta ta kalli ƙofar ɗakin da Minal take. A nan ta tashi tsaye da nufin ta yi tafiya, sai ƙafafunta suka kasa ɗaukar ta ta faɗi. Da sauri likitan ya riƙe ta yana kiran wasu nurses. Yunƙurin ta sake yi a karo na biyu da nufin ta sake tashi, a nan ma faɗuwar ta don jikinta yawo ƙafafuwanta nauyi. Nan ta soma jin wani irin abu na daban, zuciyarta ta yi mata nauyi, kanta ya sara, sai ta riƙa jin kamar a mafarki kalmar dakta take dawo mata. Duk mai rai mamaci ne. Sai a lokacin idonta ya cika da hawaye, alamun rashin ya fara fusgarta. Kamin ka ce kwabo sai gata tana kuka mai haɗe da dariya. Kun san wani abu kuwa? Kullum Minal sai ta tambaye ni, "Momi, idan bana nan ya zaki ji? Minal, ina ma zaki zo yanzu ki ji yadda nake ji." Kairat ta matso kusa da ita ta kama hannunta tana kuka mai tsima zuciya. "Momi, ki yi haƙuri, haka Allah ya so." Fashewa Momi ta yi da kuka. "Mutuwa baki kyauta min ba. Minal ita kaɗai ce da ni, ita ce farin ciki na, ita ce family na, ita kaɗai na mallaka a duniyan nan. Me yasa zaki ɗauke ta ki banni? Bayan ni na fi dacewa da ke. Haba mutuwa, haba mutuwa." Rufe mata baki Kairat tai tana girgiza mata kai. A nan ta maida dubanta gurin Kairat. "Kin ga Minal ta tafi ta bar ni ko?" Sai kuma ta shiru tana kallon tafin hannunta, zuwa can ta sake kallon Kairat ta ce, "Amma ba damuwa, zan ci gaba da kula da kayanta, zan ci gaba da gyara mata ɗakinta, yanda zan kasance da ita har abada." Sai kuma ta shiru tana kallon yatsun hannayen nata, hawaye masu zafi suna mata zuba. "Za ta dawo nan ba da daɗewa ba," ta faɗa tana fusgar gyalenta tana kuka. Yanayin kalamanta da kuma abin da take ya tabbatar ma likitan tana ƙoƙarin barin hankalinta ne. A nan ya sa wasu nurses suka ɗauke ta aka ɗora ta a saman kujera suka nufi wani ɗaki da ita, sai surutai take yi. Saif kuwa kamar mahaukaci ya shiga ɗakin, ya nufe ta da sauri ya shiga girgiza ta. "Minal, Minal, Minal, tashi!" Da wani irin ƙarfi yake girgiza fuskar tata. Zafafan hawayen da ke masa zuba na ɗiga a saman kumatunta. Ganin bata motsa ba ya kai hannun shi ya matse mata baki. "Ki min magana, Minal, Saif ɗinki ne, dan Allah Minal, ki min magana, dan Allah." Ya faɗa yana taɓa leɓanta da wani irin ƙarfi. A nan wata nurse ta nufo shi ta dafa shi tana jan shi baya. "Ka yi haƙuri, ta riga ta rasu." Iya, bata ƙarasa maganar ba ya kai mata wani irin mugun naushi, nan take bakinta ya fashe da jini. Ba shiri ta fasa ihu ta waje da gudu. Hannu ya sa ya tallafo Minal ya rungume ta tsama a ƙirjinsa kamar mai rai yana kuka. "Don Allah Minal, karki min haka, kin san ba mu taɓa irin wannan wasan da ke ba. Minal, ki tashi, don Allah ki tashi ko don bebin mu. Kin san Momi tana son ki, ya za a yi ki tafi ki barta? Kuma ni ma gani a tare da ke." Ya duka daidai ita ya haɗa fuskarta da tasa, hancinsa yana gugan nata, yadda dai ya saba mata lokacin tana raye. "Ina son ki Minal," ya faɗa a hankali yana limshe ido, yana goga mata hancin nasa, hawaye na mashi zuba. Ya san da tana da rai da yanzu ta shafa kansa ko ta mayar masa da amsa. Hakan yasa ya sake ta ya baya yana kallon fuskarta kamar wanda ya ga wani abin tsoro. Ya fashe da wani irin kuka, ya sa yatsunsa cikin gashin kansa yana matsar gashin kan nasa da ƙoƙarin buga kansa a jikin bango. Duka likitocin da nurses ɗin babu wanda ya yi yunƙurin yi masa magana ko kuma ya taɓa shi. Sai dai kawai suka zuba masa ido suna kallonsa. Shi kuma kuka yake babu ƙaƙƙauta kamar ƙaramin yaro. Can kuma ya tashi tsaye da sauri kamar wanda aka yi ma shock, ya bar ɗakin da gudu. Duk inda ya bi kallonsa ake har ya isa parking space. Ba na jin ya san lokacin da ya buɗe mota ya shiga har ya mata ki. Sai da ya tsinci kansa akan titi sannan ya fara tunanin inda zai je. Gida, gurin Momi. Wata zuciya ta bashi amsa. A nan ya ƙara gudun motarsa kamar mai wasan tsere, ya danne stiyarin da hannu ɗaya. Babu ruwansa da wanda yake kan titin, sai dai kai idan kana son rayuwarka ka kauce mishi, amma ba dai shi ya kauce maka ba.
Yadda masu gadin gidan suka gan shi yasa suka tashi da bindigoginsu ganin yadda ya nufo gate ɗin da gudu. Abin da ya hana ba su yi harbi ba don sun ga motar Saif ce, kar su je shi ɗin ne a ciki. Sai dai sun yi shirin ko ta kwana. Wani mahaukacin hon ya danna masa amma ba su buɗe gate ɗin ba. Ganin yadda suka yi cirko-cirko suna kallon sa yasa ya buɗe mota ya fito. Ya nufi cikin gidan yana kuka mai sauti kamar mace. Yanayin yadda ya turo ƙofar falon ya ba wa Momi tsoro. Bata ƙara tsinkewa ba sai da ta gan shi yana kuka. Tun kamin ya ƙaraso kusa da ita ta nufe shi tana tambayar sa ba'asi. Subhanallahi, lafiya? Me ya same ka haka? Hannayensa ya shiga nuna mata yana wani irin kuka mai ƙarfi. Momi mi. Muryarsa ta sarƙe, ya kasa ƙarasawa saboda kukan da ya danne masa zuciya. Cike da tsoro Momi ta dafa shi tana faɗin, me ya same ta? Me ya sami Minal ɗin? Momi ta, ta, ta. Kin fitowa magana ta ya faɗi akan tile yana mai da numfashi. Da wani irin kuka mai karkarwa da ƙara ya kai wa tile ɗin wani irin mugun naushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Momi take ta maimaitawa tana jimami. Ita a zatanta ko za a ce abin da yake cikin nata ne ya samu matsala ba ita ba. Da sauri Libna ta fito daga ɗakinta ta nufo gurin da suke. Bata tambaye me ya faru ba don yanayin da ta ga ɗan uwan nata ta san mutuwa ce kawai za ta iya saka shi cikin wannan halin. Nan ita ma idanta suka ciko da ƙwalla. A hankali ta rusuna ta dafa ɗan uwan nata tana masa kallon tausayi. A firgice ya ɗago, suna haɗa ido ya rungume ta yana kuka yana faɗin, Libna, Minal, Minal, Minal. Kukan suke duka daga ita har shi har Momi, babu wanda yake iya rarrashin wani. Kairat ko zaune take guri ɗaya tana rusa kuka. Kuka ne wanda ake cewa shi yake zuwa da kansa, shi yake yin kansa. Kukan take ji yana zuwa mata ta ko'ina. Zuciyarta ta faɗa ta yi ƙasa, jijiyar kanta ta taso, idanunta suka kumbura, majina ko sai tsiyaya take mata. Kuka ba shi da muhimmanci a gare ta, yanzu addu'a kawai take buƙata. A hankali ta ɗago ta kalli dakta, sai kuma ta ƙara rushewa da kuka. A jiya zuciya ya sauke ya miƙa mata wata farar takarda mai rubutu. Bebin da yake cikinta yana da rai, shi muke son mu yi tiyata yanzu mu ciro mata, don haka muna buƙatar sa hannunki. Tunda Dr. Salamatu bata cikin hankalinta, Saif kuma ya bar asibitin. Kamar bata ji abin da ya ce ba ta ci gaba da rera kukanta tana wani wahalallen numfashi. Urgent ne Kairat, ki saka hannu don mu samu mu ceci ɗan da yake cikin ‘yar uwarki. Hakan da ya ce ya sa kukanta ya tsaya. Kalmar shi ta tuna mata da maganar Minal lokacin da take exercise a falo. Garin kallon TV ta kusa faɗuwa, aka yi sa'a Kairat ɗin ta zo ta yi saurin tare ta tana faɗin, kin yi sa'a na cece ki. Sai ita kuma ta yi murmushi ta kalli Kairat ɗin ta ce, kuma kullum za ki kasance cikin ceton mu Kairat, daga ni har iyalina, ki sa wannan a ranki. Hannu ta kai ta dafe zuciyarta, hawaye na zubo mata a hankali. Kairat, ke muke jira. Kiran da ya mata yasa ta ɗago jajayen idanunta ta kalli takardar. Har lokacin hawaye na mata zuba, ta miƙa hannu ta karɓi biran da niyyar ta yi signing. Kairat na saka hannu ya juya da sauri ya shiga ɗakin da take. Tare da taimakon wasu nurses suka fito da ita suka shiga da ita ɗakin tiyata. A ƙofar ɗakin tiyata Kairat ta tsaya tana ta safa da Marwa, hawaye na mata zuba. Jira kawai take a fito da ita tare da kasa kunne tana saurare. Ji take kamar za a ce mata Minal ɗin tana raye. Sun ɗauki awa 3 a ɗakin suna yin tiyata. Cikin nasara suka fito da bebi mace, sai dai ba ta da lafiya sosai, don duk a takure take, numfashinta ma sai a hankali. Suna fitowa da ita Kairat ta nufe su da sauri da nufin ta karɓi yarinya, jikinta har karkarwa yake. Kamin ta ƙarasa dakta ya riƙe ta, ta kalli daktan sannan ta kalli bebin. Sorry Kairat, ba za ki iya taɓa ta ba yanzu don ba ta da isasshiyar lafiyar da za a iya mata haka. A yanzu za mu saka ta a cikin kwalba ne sai zuwa ɗan wani lokaci. Kin san yarinya bakwai ni ce. Ya faɗa yana kallon bebin da ke hannun wata nurse. Ƙarasawa ta kusa da bebin ta tsaya tana kallon ta, sannan ta rusuna ta ɗan mata kiss a goshi. A nan dakta ya ɗaga ma nurse ɗin kai ta wuce da ita, ita kuma Kairat ta bi ta da kallo har ta ɓace. Sannan ya dafa kafaɗinta, ya juyo da ita yadda za ta fuskance shi, ya soma mata magana a hankali. Kairat, dole ki zama mai haƙuri, don ke kaɗai ce Dr. Salamatu za ta gani ta ji daɗi, sai kuma bebin da Minal ta bari. Dr. Salamatu ta daɗe da sanin Minal ba za ta yi rayuwa mai tsaho ba. Tana yawan bincika ta akan ciwonta, ni kuma ban taɓa ɓoye mata ba. Du mai rai dole ne ya yarda da mutuwa, ko da kuwa kafiri ne balle kuma musulmi. Sai dai hanyar da za ta zo maka ɗin ce za ta girgiza ka. Kairat, ke ce za ki cire ma Dr. Salamatu kewar Minal, don ke kike zama da ita. Bai kamata a ce ke kina kuka ita tana yi ba, mamaci baya son haka. Addu'ar ku take buƙata. Idan ke kina kuka waye zai rarrashe ta? Waye zai nuna mata hanyar yin haƙurin? Dole ki kasance mai dauriya. Na san ke da Minal tare kuka tashi, don lokacin da na fara kula da Minal tare nake ganin ku, tun kuna ‘yan ƙananan ku. Na san za ki ji zafi sosai, amma dole ne ki ɓoye naki kukan, ki haɗiye damuwarki, ko don saboda mominku. Hannunta ta sa ta share hawayenta tana kallonsa cike da fahimta. Ganin hakan ya sa ya ci gaba.
Na san yanzu ta farka, don allura da na mata ta awa 2 ce. Don haka don Allah ki je ki share mata hawayenta. Kai ta ɗaga masa tana sauke ajiyar zuciya, shi kuma ya sake ta ya nufi hanyar waje. Sai da ta sauke ajiyar zuciya ta fi so 10, ta share hawayenta ya fi a ƙirga, sannan ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin da momi take. Zaune ta tarar da ita tana murza wata manduwa da ke hannunta, hawaye na mata zuba. Har Kairat ta zauna a kusa da ita bata ɗago ta kalle ta ba. A nan Kairat ta kai hannu ta ɗago fuskarta. Momi, kamar mai jira sai ta fashe da kuka tana faɗin, lokacin da na yi birthday ɗina Minal ta bani wannan abin hannun. Ta ce min tana son na sa shi a hannuna, na rinƙa tunawa da ita. Kin tuna? Eh, na tuna momi. Amma ta baki shi ne don ki riƙa tunawa da ita kina yi mata addu'a, ba ki mata kuka ba. Don Allah momi kar ki ce min baki shirya wa zuwan wannan rana ba. Ba ke da kanki kike faɗa min wata rana Minal za ta tafi ta barki ba? Har a gabanta kina faɗa. Ita ma ta sha faɗa miki hakan. Takan ce miki ko ba ta nan ni ina nan. Kuma ni ma na ce miki haka. Momi ba Minal kaɗai kika haifa ba, har da ni. Me yasa kike haka? Ko da yaushe sai ki ce baki da kowa sai ita. Me yasa kike min haka? Me yasa kike yi ma Minal kuka a lokacin da take buƙatar addu'arki? Ba ta sha faɗa miki karki mata kuka idan ta rasu ba? Ko ba ta faɗa miki ba? Kuma ba ta tafi ba momi, don ta bar miki kwafi ɗinta. Cike da nutsuwa momi ta kalle ta, sai ta ja ta jikinta ta rungume ta har lokacin tana hawaye. Kuka shi ke yin kanshi Kairat, ba sai an kira shi ba, amma duk da haka zan ƙoƙarta. Ƙanƙame ta Kairat tai tana nata kukan a hankali yadda momi ba za ta ji ta ba. Kuka kike ko Kairat? Momi ta tambaya jin hawayen Kairat na zuba a bayanta. Ba ta yi magana ba sai kawai ta ƙara ƙanƙame momi ta ci gaba da kukan a hankali. Momi ta ɗago ta ta riƙe fuskarta da hannayenta biyu tana murmushin ƙarfin hali. Ki daina kuka kin ji? Ki daina mata kuka. Zo mu tafi gida. Ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa daga saman gadon cikin karyayyiyar zuciya. Ganin yadda Saif yake kuka ya sa Momi ta haɗiye nata kukan. Ta sa hannayenta biyu, ta tado shi zaune, ta riƙe fuskarsa yadda zai fuskance ta. Ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙadarta maka, haka yake so ya kasance a gare ka. Kuka ba naka ba ne Saifullahi. Ka zamo namiji mai yadda da ƙaddara. Mamaci baya son kuka, musamman ma ita da ko kai ta makwancinta ba a yi ba. Addu'a ita ce ƙololuwar soyayyar da zaka nuna mata. Ka daina mata kuka. Bai daina kukan ba, sai dai ya sassauta muryarsa, ta yadda ita kaɗai ce za ta iya jinsa sai kuma Lubna da ke kusa da ita. Wayarsa da ke aljihunsa ce ta shiga ringin alamar kira. Bai kula wayar ba, ya haɗe yawun da ke bakinsa ya yunƙura da nufin tashi. Momi ta saurin riƙe shi ta zaunar da shi, sannan ta kalli Lubna. Ɗauko min ruwan sanyi. Tashi tai tana share hawaye ta nufi firij, ta ɗauko mata tare da kofi ta kawo. Momi ta buɗe ta zuba masa a kofin, sannan ta kai masa bakinsa. Da wani irin ƙarfi yake shan ruwan kamar wanda ya yi wata bai sha ruwa ba. Yana gama shanyewa ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ya ɗosa na kansa a cinyar Momi ya lumshe ido. Momi kuma ta sa hannu tana shafa kanshi a hankali, a zahiri kuma tana tausaya wa ɗan nata, ganin duk yadda ya birkice lokaci ɗaya kamar ƙaramin yaro. Taɓa ƙofar da aka yi sa Momi ta ɗago ta kalli Nasir, wanda ya kunno kai cikin falon kamar mara laka, jikinsa babu kuzari. Yana ƙarasowa kusa da ita ya kai hannu ya dafa Saif. Da sauri ya buɗe jajayen idanunsa ya ɗago yana kallonsa. Ka yi haƙuri abokina. Shi ne abin da Nasir ya faɗa yana matsa kafaɗar Saif, hawaye yana masa zuba. Da gaske ne ta rasu kenan? Saif ya tambaya idonsa tab da hawaye. Nasir ya gyaɗa kai yana matsar kukan da ke son fito masa. To, dama ai haka lamarin yake. Ita mutuwa ba a yin ta da wasa. Idan an tafi an tafi kenan har abada. Sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Ku kuma Allah ya ba ku haƙurin rashi. Minal, Allah ya ji ƙanki, ya sa jinyar da kika yi ta zama kafara a gare ki. Allah ya raya miki abin da kika bari kuma ya albarkace ta. Ya ba wa ‘yan uwanki haƙurin rashinki. Abokan hira, ina mana ta'aziyyar Minal. Na kuma gode da addu'o'inku. Na ga addu'o'in da kuka min, jikina alhamdulillahi da sauƙi. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.